الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim.
ألم نشرح لك صدرك.
Ai mu ne muka buɗe kirjinka dan kai, ya sallallahu alaihi wasallam.
ووضعنا عنك وزرك.
Mu ne muka sare da nauye-nauyen nan naka ga buranka.
الذي أنقض ظهرك.
Wanda ya nauyaya abin da yake na bayanka.
ورفعنا لك ذكرك.
Mu ne muka ɗaukaka ambatanka danka, sallallahu alaihi wasallam.
فإن مع العسر يسرا.
Sani lallai tsanani na tare da sauƙi.
إن مع العسر يسرا.
Lallai tsanani yana tare da sauƙi.
فإذا فرغت فانصب.
Saboda haka sanda duk ka idar da sallaka, sai ka wahala, ka dukufa, ke ta roƙon Allah abin da kake nema ya baka na arzikin duniya da lahira.
وإلى ربك فارغب.
Sannan ka yi kwaɗayi zuwa ubangijinka.
الله أكبر.
Ka risana, kaskantar da kanka.
Na'am.
Shine fa idza faragta fansab. Duk sanda ka gama abin da ka gama na sallah, to fansab, abin da suka ce ita afi du'a, ka wahala sin addu'a. Dan haka amsuwa ga wannan aya, abin da Allah yake umarni da shi a nan shine kada wani musulmi ya sallah ya kaɗi riga sai tashi. In ka je da sallah, zauna gaban ubangiji, zauna ka yi ta roƙon Allah, ka roƙi Allah, ka roƙi gafara, ka nemi rahama, ka nemi aljanna. Duk abin da kake nema tsakaninka Allah, gaya masa. Ka fito daga ibada da Allah yake ganin girmanta, yake ganin darajarta. Saboda haka sanda ka idar da sallan nan, sauraron ka yake, me kake so maka? Saboda haka da ka gaya masa kuma zai amsa maka. Saboda haka a dinga sabawa da an sallah a zauna a roƙi ubangiji, a yi salati 10 ga annabi, a yi istighfari, a yi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk abin da ake so tsakanin bawa da Allah a nema, a nemi wa ƙasa zaman lafiya, a nema wa ƙasa kwanciyar hankali, a nemi sutura da aminci daga Allah subhanahu wataala. Idan kuma mutum yana barin wannan dama, to kansa yake asara.